Da kaji fakat akwai bayanin kankat, ilimi bakan kisan jahilci. Godiya ta tabbata ga marar mafari marashin ƙarshe, lam yalid wa lam yulad, subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya yarje gudanar da musabakar mu'assasatun Nasiha lokacin girbin yayi. Bayan kammala tura amsoshin ku, sakamako zai zo a ranar Laraba 8 ga watan 12 shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Mama da baba, kun ga hasken makaranta tare da mu'assasatun Nasiha don ci gaba da yaɗa ilimin addinin Islama. Ilimi jagora, jagoran ɗan jagora.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman wanda muka daɗe muna da kwansa, mai kuma matuƙar muhimmanci gare mu da kuma gare ku. Farko dai muna neman afuwar ku bisa ga jinkiri. Kamar yadda kuka ta ganin sanarwa, za mu zo mu ƙarfe 8 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 7 daidai agogon GMT da kuma Ghana. Sai dai wasu tangarɗoɗi sun hana mu zuwa muku wannan lokaci, amma Allah da kamar yadda muka yi niyya za mu kasance da ku tsawon sa'a ta talabijin, minti 50 kenan. In Allah da za mu kasance da ku a cikin shirin. Yau ce kakar girbe ƙoƙarin da kuka yi, wasu suka hana ido bacci wajen bayan an ji darasi da masu nasiha ta gabatar a Africa TV3, tare da rubutu amsoshi da tattara su da muraja'a su da kuma tura su a lokutan da aka yanka a tura. Wannan shirin namu na musamman ya gayyato muku jagorori na mu'assasatun Nasiha, wanda ta yi wannan namijin aiki, ta yi wannan namijin ƙoƙari na yada alheri, na yada karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma kwadaitar da mutane akan umarni da kyakkyawan aiki da kuma wato hani ga mummunan aiki. Kai tsaye yanzu haka cikin studio mu na Africa TV3 da ke nan birnin Kano a tarayyar Najeriya, ina tare da Sheikh Yusha Hanafi Jibril, shugaban wannan mu'assasatun Nasiha, ko kuma in ce Nasiha Foundation a harshen Turanci. Muna tare da malam a cikin wannan studio kai tsaye. Haka zalika kuma ina tare da Malam Abdullahi Aliyu da kuma Malam Abdullahi Muhammad Thani Bichi. Baki na dukan ku ina muku lale marhabin a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Yan uwa masu kallo, kamar yadda in za ku iya tunawa a watannin baya ko ga dinga ganin sanarwa cewa Africa TV3 tare da haɗin gwiwar masu nasiha za su kawo muku a gasa ta musabaka. Alhamdulillah, cikin ikon shi kun kasance da kusan halkoki sama da 30. A cikinsu akwai wanda suka yi sharhi akan abin da ya shafi yanda wannan musabaka za ta kasance. Haka zalika sauran kuma aka yi darusai, a ƙarshen kowane darasi aka yi tambaya. Abin da ya tara mana da shine faɗan sakamakon ku. Kamar yadda da yawa da suka saba ganin musabakar Afirka TV3 sun san cewa nan ga aikin maza. Haka zalika kuma akwai wasu mazajen da sunayensu yake rubuce, za ku ji tafsili ko kuma ƙarin bayani. Abun farko da za mu fara da shi, ya kamata a ce ni da ku mun san wai mecece Nasiha Foundation ko kuma mecece mu'assasatin Nasiha, menene aikinta, yaushe aka kafa ta, wani yunkuri take domin cimma manufofinta, sannan wa'anne irin abubuwa ne suke taimakawa wajen ya zamanto ita wannan cibiya ta Nasiha ta cimma wa'annan manufofi. Duka wa'annan za mu san su ne ta hanyar ba miƙa mun magana ga shi mai gayya mai aiki, shugaban wannan cibiya mai alheri. Da fatan za ku gyara zama bayan jin wa'annan jawabai, za ku ji yanda aka yi aka tantance waɗanda suka yi nasara, har ma za ku ji adadin mutanen da suka shiga ita wannan musabaka ta mu'assasatin Nasiha. Mu dai cewa muke ko baka samu ko naira ba, alhamdulillahi, ilimin da malam ya bayar in dai ka karu da shi to ya yi wani abin da zaka samu na tukuici na abin da la'alla zaka iya ɓadda shi cikin sati ɗaya ko sati biyu. Malam, in na dawo gare ka, za mu so mu ji mecece mu'assasatun Nasiha, ko kuma ina ce mu'assasatun Nasiha, kuma wani aiki mu'assasatun Nasiha take cikin al'umma.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauran mu a faɗin duniya a wannan tasha ta Africa TV mai albarka, ina mun sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Ina cike da farin ciki a wannan rana. Na ji daɗi sosai da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu irin wannan rana da za mu yi irin wannan bayanai na sakamakon gasa. Amma kafin nan, mu'assasar Nasiha Foundation ne da aka kafa shi a kusa-kusan nan, wato a shekara ta 2000, Da 20, wanda ta samu rijistanta a nan Najeriya daga wato ofishi mai kula da rijistan ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ba ƙarƙashin gwamnati ba. Manufan mu'assasar Nasiha shine wato haɓakar da wato bin tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala a bayan ƙasa ta hanyar salo na musamman. Lurar da mutane su bi Allah, su bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbatarwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mata cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayyun al'umma da Allah ya fitar a bayan ƙasa. Me kuke yi? Ta amruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mummuna. Masu Nasiha ta zo ta ƙara fito fili da wannan aiki na amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya wajen tabbatar da shi. Idan muka kula da yawa, idan aka ce umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, mutane suna tsammanin cewa wa'azi a shi kaɗai ya isa. To abun ya kasu kashi uku, harkar da'awa ta kasu kashi uku. Akwai janibi na tarbiyya wa ta'lim, wato koyarwa, makaranta da karatun da za ka yi a harkar addini da sanin Allah subhanahu ta'ala, aqida da hadisi, da za ka je makaranta tun daga mataki na ibtida'i wato primary har ka je jami'a, haka zan Farfesa. Wannan ana ce mai tarbiyya wa ta'lim, sashe ne na da'awa wanda ke fitar da zakakuran mutanen da za su ɗauki addinin Allah subhanahu ta'ala. Akwai sashe na biyu wanda ake ce ma alwa'az wal irshad, wa'azi ko almawa'iz al'amma, wa'azoza na gaba ɗaya da ake yi a cikin al'umma, a wa'azin huɗuba, a wa'azi na ƙasa da ake ana faɗakar da mutane. Wannan shi ma nau'i ne na da'awa. To sai kaso babba wanda yana da muhimmanci sosai shine amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan shi ke tallabe da wa'annan gaba ɗaya. Domin idan ka duba za ka ga makaranta ɗin nan, waɗanda suka tafi makaranta su ne mutanen da suka je suna kwaɗayin ilimi, mahaifin shi ya kai shi ko shi ya kai kan shi. Ita kuma idan muka duba wajen wa'azi, huɗu ba, shi ma wanda ya zo ne. Amma akwai wasu al'umma waɗanda ba su je wa'azi ba, ba su je makaranta ba, kuma suna nan suna aikata wasu abubuwa waɗanda Allah bai yarda da su ba. Masu Nasiha ta zo domin ta kamo hannunsu ta ɗora su akan hanya. Masu Nasiha tana tabbatar da misalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga a cikin wato cewa misalin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wasu mutane ne da suka shiga jirgin ruwa, sai suka kasu biyu, wasu suna sama, wasu suna ƙasa. A na ƙasan nan ko da yaushe tunda su suna ƙasa an rufe su, suna sama. Idan suna neman ruwan da za su sha sai sun hau sama, hawa na sama, sannan su zura gugansu a cikin rafi ko kuma a gulbi su ɗibo ruwa, sannan su ƙara dawa su je ƙasa inda suke su sha. Sai suka yi tunani suka ce idan muka ci gaba da haka za mu cutar da waɗanda suke sama, za mu dame su, mu za mu wahala. Mu ɓula daga ƙasa, mu ɓula wani rami da ruwa zai dinga ɓuɓɓugowa yana shigowa, sai mu sha mu hutar da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan mutanen nan na sama suka ƙyale su suka yi wannan aiki da aika aika da suke so su yi, gaba ɗaya kowa zai nutse. Amma idan suka kama da hannu suka ce a'a, kada ku yi haka, suka hana su, to za a tsira. Wannan shine taken mu, fa in akhadhu ala aidihim najaw wa najaw jami'a. Idan muka kama hannun masu yin ɓanna, masu yin laifuka a cikin mu, to za mu tsira gaba ɗaya. Idan muka kama muka yi shiru, to za mu halaka gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya ga munkari ya ƙoƙari ya gyara da hannunsa idan yana da ikon gyarawa, kamar shine shugaba, shine mai mulki, ko kuma a gidan shi tsakanin shi da 'ya'yan shi da matan shi waɗanda yake da hukunci a kansu. Idan ba za ka iya ba, baka da wannan dama, ka gyara da bakinka, wato da harshenka, ka yi magana a daina, ka rubuta a jarida, ka rubuta a takarda, ka sanar, ka isarwa wanda ya yi wannan laifin cewa wannan laifi ne, kuma ga abin da kake ba shawara ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon sallallahu ce idan ba za ka iya ba, to ka kyamaci abin da zuciyanka ta hanyar nisantan shi, guje mashi, ka ji cewa kuma duk da ka samu dama za ka gyara. Amma manzon Allah ya ce wannan mataki na ƙarshe shine mafi raunin imani. So muna so mutane mu zaburar da su su bar raunin imani, ya zama idan suka ga munkari a hanya, a gidajensu, a wurare, a makarantu, a kasuwanni, za su ce wannan ya saba wa abin da manzon Allah ya koyar. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka bi abin da manzon Allah ya ce.
Wannan shine zai ba mu tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa Allah ya faɗa a cikin hadisin Ahmad, Musnad Ahmad, cewa ku mutane ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hani daga mummuna. Idan ba haka ba, Allah zai ƙyale ku, ku yi ta addu'a bayan Allah salihai na cikin ku su yi addu'a, Allah ya ƙi karɓa muku kuma Allah ya ƙi taimakon ku. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Qur'ani cewa akwai mutanen da wasu suna yin ɓanna, wasu suna musu nasiha, wasu suka ce ina ruwanku da su, ku ƙyale sun sani, ku bar su.
Na'am. Na'am.
Suka ce a'a, muna yankan musu hanzari ne daga wajen Ubangiji. Amma da azaba ta zo sai Allah ya halakar da waɗanda suka yi ɓanna da kuma waɗanda suka yi shiru suka ƙi magana.
Na'am.
Allah ya tseratar da waɗanda suke hani. Wannan shine abin da nasiha ta zo ta yi, ta jawo hankalinmu, ta kwaɗaitar da mu akan cewa mu tashi domin mu samu wannan alkhairin da Allah ya sifanta mu da shi, mu samu kusanci ga Allah, mu samu Allah subhanahu ta'ala ya sauka muna da rahama, ya ɗauke muna azaba wadda za ta biyo baya idan ba mu hana masu yin ɓanna ba, azaban nan ta nitsewan jirgin ruwa da za mu halaka gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice aikin mu'assasar nasiha. Masu nasiha ta kasu kashi biyu, akwai sashen maza, akwai sashen mata. Kasancewa akwai abubuwa da dama da suke faruwa a bi'a, a society na mata, ba waɗanda za su iya kaiwa zuwa gare su su lura su faɗakar sai mata. Sai za aka buɗe gefen mata, su ma suna da shugaba, suna da masu kula, suna da group group a social media da suke faɗakarwa, da suke nuna hanyoyi da salo daban-daban na yadda za a yi inkari.
Na'am.
Wannan shine aikin nasiha, ma'ana yi ƙoƙari idan ka ga munkari ka canza da hannunka ko da bakinka gwagwadon iyawa, kada ka ce kawai za ka kyamace shi, domin mu samu tsira, mu gudu tare mu tsira tare.
Allah ya saka da alheri. Har yanzu kuma za a iya cewa aikin mu'assasatin nasiha bai tsaya nan ba, a duba da cewa mu'assasa ce wadda ta zo a lokaci da ake da ci gaba na technology. A farko mu'assasatin nasiha ta haɗa gwiwa da wannan tasha ta kuma albarka ta Africa TV3 domin ya zamanto muryarta ta kau da munkari ba iya da'irar da take ko garin da take ko ƙasar da take ko jihar da take ba, a'a, ko nahiyar da take ba, a'a, saƙonta ya zamanto saƙo ne na duniya ga dukkanin mai jin Hausa a mataki na farko kenan. Wala Allah wata ran zai zamanto ga dukkanin mai jin wani yare na duniya a mataki na gaba. Wannan yasa idan muka yi wadan tafiya, idan mai kallo bai manta ba, a bara a watan Muharram ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya, Barista Abdulaziz, ya kasance da mu cikin shirin mu taru mu gyara, wanda kusan aka ɗauki lokaci ana kawo masu kallo akan abin da ya shafi me ake nufi da da'awa, matakan kauda munkari, idan mutane suka kauda munkari me zai same su. A wa'annan za ka iya ƙara su cikin ayyukan mu'assasatu nasiha ko kuma amfani da hanyoyi da za su kawo cewa saƙon da ake so a isar yana isa cikin sauƙi. Ina sa ran bayan waɗannan baƙi da suke cikin studio za ku kasance da wasu baƙin nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Cikin abin da insha Allahu za mu yi har yanzu dai kafin mu zo ga bin sunayen waɗanda suka yi nasara a yi canki-canki a can ko ina ganin zan yi lale maraba da daraktan wannan tasha mai albarka, Dr. Habib Tijani Tahir, domin ya kasance da mu a cikin wannan shiri, sannan kuma yana da kalma mai matuƙar muhimmanci insha Allahu da zai bayar. Sai dai insha Allahu yanzu haka zai kasance da mu a cikin studio kai tsaye. Muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri, Dr.
Assalamu alaikum.
Habib Tijani Tahir, daraktan tashar Africa TV3. Malam Abdullahi Thani, ba Abdullahi Aliyu ba. Malam Abdullahi Thani ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da suka tantance wannan gasa wadda mu'assasatin nasiha ta yi tare da haɗin gwiwar Africa TV3. Malam Abdullahi, wa'anne matakai aka bi ne wajen har haɗo amsoshin masu son shiga musabaka da kuma tantance su har da zaƙulo mana waɗanda suka yi nasara, wanda a cikin nan ne za a ɗauko masu kanaɗirul muƙanɗara, dami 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 dami, amma na kuɗi ba na gol da azurfa, na takarda ba na gol da azurfa ba. Malam Abdullahi, wani ƙoƙari aka yi wajen yin wani aiki?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na farko dai, alhamdulillahi, mun bi matakan da ya kamata wurin tattara wa'annan nata'ij, wannan yake da suna sakamako na Fidda wanda suka zo suka yi gwarzantaka a wannan musabaka.
Sakamako.
Da farko akwai ƙasashe kusan guda biyar da suka sharaka a wannan musabaka. Akwai Nigeria, Niger, Ghana, Mali da kuma Senegal. Sannan a cikin wayannan ƙasashe guda biyar mun samu wayanda suka sharaka mutum ya kai fiye da 500.
Masha Allah.
Sannan to alhamdulillahi, Allah da ikonsa, daga na farko zuwa na biyar sun fidda kansu, ba su da wani abokin karawa.
Don haka su ba za su shiga wannan akwatin na to.
Sannan su ba sa shiga cikin, ba sa cikin wannan ƙaratsirin muƙantara.
A sun fi kowa kanatun loka
Na
Ya shi ne ai su sun riga su
wasa cikin.
ba sa cikin masu wannan ƙaramin ƙinɗarin to na'am.
ba sa cikin matsala, yawa, ba sa cikin ɗarɗar.
Na'am, ko za a ɗauko su ko ba za a ɗauko su ba.
Na'am. Na'am.
Na'am, to yayi.
To sai kuma daga na shida zuwa na 15 su kuma za a fidda su cikin mutum 26 da suka ci jarabawa.
To insha Allah Allah.
Abin da ya'ani a kan matake-mataken da muka ɗauka, mutum 26 sun fita, amma mutum na shida zuwa na 15 su ne za a fidda a cikin wayannan sakamako.
Su ne za a ɗauko cikin
Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
kankan ba motsin zuciya ne ba, motsin rai ne, saboda kowa ya sa ran shi. To ina ganin bari mu koma ga director na tasha mai albarka a wajen yi mai tambaya ɗaya rak. Ita ce ina ganin abin magana zai koma ga director. Kusan ya zama al'ada ga kafafen sadarwa irin su rediyo da talabijin, a wasu ƙasashen har da jaridu, amma ba ko da yaushe ba, gudanar da kacici-kacici ko kuma gasa ko musabaka. Shin yana da wani tasiri ne wajen tafiyar da aikin TV, ko kuma yana da wani sako da yake isarwa ga zuciyar mutane? Saboda darakta, har aka yi ƙoƙarinka da kullum Malam Ammar yana faɗa, duk sati akwai fagen gasa da Afirka TV take yi, takan bai wa duk wanda ya nasara a sati ₦10,000. Azumin da ya wuce shaida ne, dukkanin wanda ya nasara a kowace rana ta Ramadan yana samun ₦40,000. Daga ƙarshe aka samu wata ta dafe zunzurutun kuɗi da suka haura ₦200,000 da ina jin ya kai sadakin yan ba sadaki zan ce ba, ina ba sadaki zan ce, bakina ne kubci, bakina ne kubci.
Yau za kwana ofis kenan.
To dakta, me yasa, wane muhimmanci musabaka take da shi da ake ɗaukanta cikin hanyar isar da saƙo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in.
Malam, ya kamata mu ɗan jiyo da tambayan cewa to nasiha kamar malamai ya kamata mu faɗi waɗanda suka assasa ta, su Malam Abdulwahab da waye da sauransu.
Amma ba'd, masu kallon mu a inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, game da tambaya da kai, muhimmancin wato yin irin wannan gasa ko kuma musabaka. Hakika ba sai an faɗa ba, tunda masu kallo ganin da suka yi musharaka ko suka yi participate a cikin wannan abun yana maka cewa hakika yana da muhimmanci.
Eh, gaskiya ne.
Subhanallah, shi aikin jarida ko kuma programs da ake gabatarwa, content da ake ba masu kallo, akwai hanyoyi daban-daban da ake isar da content zuwa masu kallo.
Na'am.
Akwai wanda ya fi jan hankalin mutane, akwai wanda yake jan hankalinsu matsakaici, akwai kuma wanda ma ba ma ya ɗauka hankalinsu baki ɗaya.
Na'am.
Sannan kowane shari'a, kowane category na mutane akwai nau'in content da yake burge shi. Yanzu misali matasa, akwai abin da yake burge su, wasu ƙila sun so a sa ball ne ko a sa kaɗe-kaɗe, raye-raye.
Na'am.
Misali dattijai wanda suka manyanta shekara 70, 80, zai so da za ka yi program ka sa mishi irin shata ɗin nan, kawai sai zo yana haka, yana tunanin jiya ba yau ba.
Yauwa. Jiya ba yau ba.
So haka idan ka duba ƙasashen mu za ka cewa matasa kusan sun fi yawa.
Na'am.
Na ce matasa ina nufin maza da mata da duka wanda suke wannan shekarun da ake ambata a matsayin matasa.
Na'am.
So daga cikin abubuwan da suke jan hankalinsu shine abubuwan da suka shafi irin wannan musabaka wanda zai zamanto cewa ga lada ga la'ada. Wani lokacin ya zamanto ladan ne kawai za ka ga cewa shaiɗan yana shiga cikin al'amarin.
Gaskiya ne.
In ya zo akwai la'ada, to sai ga cewa abin yana jan hankalinsu ƙwarai da gaske.
Eh, amma aka haɗa da la'ada, na'am.
Wannan mu yasa muke ba irin wannan abin muhimmanci kamar yadda masu kallo suke gani.
Na'am.
A tsawon shekara muna da musabaka da ake kawo, sannan a Ramadan idan ya zo, saboda watan alkhairi ne, Allah yana suburbuɗo mana alkhairi, kuma sai mu ƙoƙari mu suburbuɗa ma masu kallo alkhairi domin su amfana da alheri na duniya da kuma lahira bi idhnillahi ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shi ne taƙaice Na'am.
Dakta, tambaye ce ta aihu saboda wani yanayi. A nan dakta, idan mai kallo ya kula cewa yau Africa TV 3 ta yi haɗin gwiwa da Nasiha Foundation domin gabatar da wannan musabaka.
Na'am.
Da can wasu na ganin cewa a Africa TV ta dafe dama ta dafe hagu, kamar ba a buɗe ma wani ƙofa Ya zuwa irin wannan tafiya da shi ba. Salo ne na gidajen talabijin ko rediyo, idan za su yi irin wannan aikin alherin, akan ɗauki manya-manyan kamfanoni da ake da su a ƙasa, sawa'un na sadarwa, na kayan abinci, kai balma rige-rige suke wajen ba da kyaututtuka, saboda ya zamanto a duk lokacin da za a yi, ko a saka logonsu, ko a saka sanarwarsu, ko kuma a faɗi cewa dai sun ɗauki nauyi. Har da ma masu ganin cewa a kawai su ba ma sai an faɗi cewa sun ɗauki nauyi ba, amma dai suna fahimtar shi aiki ne na alheri. A nan, Dakta, za a ce kun ja da baya kenan, bayan da kamar kun toshe ba.
A dama mu ja da baya ba ba. Kuma malam, idan mutum na duba yanayin zamani a yanzu, duniya ce ta sharaka, ta partnership.
Gaskiya ne.
Komai da kake so ka cimma nasara a rayuwa, sai ana haɗin gwiwa.
Sai ana haɗin gwiwa.
Daga cikin abubuwan da za ga wasu suna yi, misali a manya-manyan gidajen talabijin, misali da suka ci gaba, a ƙasashen da suka ci gaba, akwai abin da suke ce shi mishi al-intajil mushtarak. Program ne za a yi, misali kai sunanka gidan TV Umar TV, ni suna Habib TV misali. So ina so in program sunan shi misali Mu Tare Mu Gyara. Program na zan kashe mishi $10,000 misali. Sai ce, "Malam Umar, kana buƙatar program irin wannan, ni ma na buƙata, to ya za a yi?" Sai ka $5,000, ka 5,000, sai mu haɗa, sai mu program ɗin nan, sai ka sa, ni ma in sa. Da ƙarshe kowa ya amfana.
Shikenan, an samu sauƙi.
Saƙon da kake so ka isar gashi na ka isar, ni ma saƙon da kake so na isar, na isar da shi, ba tare da kowa cikin mu ya jigata wajen kashe ainihin wannan kuɗaɗen ba.
Wannan kuɗaɗen ba.
To samun mu'assasat, organizations da kuma companies za su shigo domin a yi haɗaka, a yi fitar da irin wannan shirye-shiryen, hakika abu ne da muke maraba da shi, kuma ƙofa mu buɗe yake ko da yaushe.
Alhamdulillah.
So alhamdulillah, shi sa lokacin da abin nan Nasiha Foundation suka kawo, suka miƙo hannu kamar da suka miƙa hannu a cikin logo, suka miƙo hannu, sai mu muka miƙo, sai muka haɗa hannu, sai aka samar da wannan musabaka kamar yadda masu kallo suka gani.
Yayi. Gaskiya ne, na'am.
Kuma ɓangarori ne daban-daban. Akwai ɓangaren da muka ɗauka, kuma su ma akwai ɓangaren da suka ɗauka, wanda ba sai an shiga cikin wannan details ɗin ba. Sannan kuma ba wai a nan ma abin ya tsaya ba, ba wai kawai wannan musabaka shi kenan abin da alaƙan Nasiha da Africa TV ba.
Alaƙan
Alaƙa ce wanda an yi sani MOU tare da juna. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da masu kallo su gani insha Allah nan gaba, musamman gashi ana shiga sabon shekara. Bi iznillah ta'ala za su ga abubuwa, ko da ma bai zo a TV ma, za su gan shi a wuraren su, a jihohinsu, kamar da na san Malam Shehu kwanan nan ya dawo daga waɗansu jihohi, wanda kila zai ma masu Albishir ya faɗa musu irin abubuwan da Nasiha ta yi so far da kuma abubuwan da insha Allah muke sa rai za a yi a sabon shekara.
kallo albishir. Dakta, ka sa baki na na kaikayi in koma wajen Malam Shau, sai dai dama akwai rabin tambaya ta ta farko shi ma da zai cika taimun. Malam, da kake cewa wannan cibiya jaririya ce ba a aiki ba, a aiki kusan ta kai a gwabza da ita, amma a shekarun kafawa ba ta wuce dudu shekara 1 da watanni kaɗan ba. Sai dai duk lokacin da ake irin wannan background ko tarihi, mai kallo zai so ya ji shin suwa suka kafa wannan abun. Wani lokaci hakan yana iya taimakawa wajen daman mutane da an san su da ƙoƙari kuma an san ina suka dosa. So ko da mutum ɗaya biyu cikin waɗanda aka zauna aka yi a wannan tunani na kafa wannan cibiya da su, za mu so ji daga bakin ku.
Na'am, to alhamdulillah, ita wannan cibiya kamar yadda muka gani, wanda suka kafa ta su ne duka malamanmu na Ahlus Sunna. Domin kuwa
To ina ganin malam, kafin ka shiga cikin wannan jawabi, har yanzu dai muna tare da babban bako kuma jigo a wannan tafiya, jigo a harkar da'awa a nan birnin Kano da ma kewaye, wato Malam Ashir Alfurkan. Zan sa inkiya saboda la'alla ko dai ɗaliban da To an dai an nasiha yanzu.
yanzu an nasiha ya zo. Yanzu Nasiha ne.
To, na haɗa abin da nake so shikenan. Malam Ashir, bismillah. Insha Allah Malam Ashir zai kasance da mu a cikin wannan zama mai albarka. Malam, kafin zuwan ɗan Malam Ashir, abin da nake cewa ya kamata a ce mu da masu kallo mun dan san wasu daga cikin malamai ko manya da aka kafa wannan abin da su, zai iya zama ƙarfin gwiwa ga irin su su ji cewa eh lalle su ma za su iya kafa wani abu mai albarka irin wannan, wanda kusan dududu shekara ce amma an fara girban sakamako na kirki na abin da aka yi a dan wannan gajeren zango.
So alhamdulillah, kamar yadda na fara bayani cewa wannan mu'assasa waɗanda suka kafa ta su ne malamai na Ahlus Sunna. Dalili kuwa shine inda aka yi kyankyasan bayanin ta da tsara ta da fito da ita shine wajen Sheikh Malam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
Wanda da mubarakan shi da sunan shi kuma shine shugaba na chairman board of trustee na wannan mu'assasa. Akwai irin su Malam Ishaq Yunus, akwai kuma wasu 'yan uwa malamai su ma daga can kudancin Najeriya, domin abu ne na ƙasa gaba ɗaya. Wannan waɗanda suka shiga a cikin suna na board of trustee.
Na'am.
Amma sauran malamai, kamar yadda za mu gani a tallanmu, akwai malamai waɗanda duka an je an kai wasu ziyara kuma an sanar da su manufan wannan, kuma sun yi mubaraka, sun sanya albarka, kuma sun ba da shawarwari ninkin ba ninkin ma mu abin da muka zo da shi.
Na'am.
Gaskiya cikin abubuwan da suka burge ni shine ba malamin da muka kai wa ziyara sun daga su Sheikh Pakistan, Dr. Bashir Ali, Dr. Sani da sauran malamai, Dr. Birnin Kudu da 'yan uwa a Jos, Malam Zifi, duk inda muka je kowa sai ya yi murna da cewa wannan mu'assasa ta zo a lokacinta, a lokacin da ake bukatanta. Domin yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar nan yanzu na lalacewa abubuwa, ya kamata a ce an hoɓɓasa, an kawo wani tsari salo ba irin wanda ake da shi a da ba. Ko da yaushe ina buga misali cewa a unguwa ne za mu ga yaranmu suna shaye-shaye, za mu ga wani ya ɗauko wata, sun zo a ƙofan gida a cikin duhu sun zauna sun ɗauki lokaci. Amma saboda ba mu da filin ji na amru bil ma'ruf da nahy anil munkar, kowa zai zo ya wuce ba tare da ya ce malam ya akai ba, ko ya bashi shawara, ko kuma wata ya yi mashi nasiha, ko ya jawo hankalin shi. Yaran nan ba tare da an kira su an tambayi me matsalan su har da suka fara shaye-shaye ko suke ɗaukan makamai sun zama 'yan shara ba, me matsalan su, ba su gama karatu ba ne, me hana su yin WAEC, me hana su zuwa diploma ko kuma zuwa makaranta ta gaba, domin a tattara a unguwa a biya musu kuɗin da za su je su yi karatu. A'a, rashin sana'a ne, a ɗauki nauyin sana'a. Duk yana cikin aikin nasiha. So wannan shine, domin idan da an samu aikin yi, kowa ya kama abin da yake yi, to wa'annan shaye-shaye da ɓatanci da baɗalan da take faruwa a cikin society duk ba za ta kau. So wannan gaskiyar magana, abin da yake cewa duka malamanmu na ahli sunna, kusan duk waɗanda muka isa da waɗanda mu je su da waɗanda za mu je da waɗanda muka kira ta waya, dukansu kusan sun yi mubaraka, sun sanya alkhairi, sun ji daɗin zuwan wannan mu'assasa.
Na'am.
Musamman ta zo ta taimaka ma wasu, wato mu'assasa, wasu ƙungiyoyi ne da dama akwai su, kamar garuruwan da akwai hizba na tsari na musulunci, tana ba su training, ta ba du'at masu da'awa training yadda za a yi amru bil ma'ruf ɗin nan da hana muka cikin hikima, cikin yadda ya dace, domin kada abin kuma ya wuce gona da iri, ya zama rudani da tashin hankali da kuma wani abu wanda ba haka ba.
Na'am.
So don haka sai ta zo ta ba da koyarwa, ta ba da horaswa domin mutane su san yadda za su yi irin wannan aiki. Sannan ta kafa a unguwanni, kamar yadda wasu daga cikin manyan malaman farfesoshi suka ba da shawara, ya kamata kowace unguwa a ce suna da wani lajina, kwamiti na unguwa da tijai waɗanda ake jin maganansu, da idan suka ga wani abu a unguwa, sawa'un yarinya ce ba ta ji, ko yaro ne, ko kuma wani abu, ko magidanci ne, ko wani ke ba da haya ga mutane ɓata gari, a zo a zauna a kwamiti a tattauna da su, a ba su shawara, a ga way out domin unguwan nan ta zama safe, ta zama wani ɓanna da bala'i bai kunno ta ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To idan na yi haka a unguwata, kuma kuka yi haka a unguwanku, wannan a gaban su, wannan a ƙauyen su, sai ka ga rayuwar al'umma ta gyaru. Wannan shine manufa. Kuma kamar yadda nake faɗa cewa malamanmu suna maraba da wannan abun, sun ji daɗi.
Na'am.
Wallahi har neman makin da ake mana cewa mu zo nan jihar, mu zo nan mu yi training, mu bayar da training, har ya zama ya yi nauye a gare mu, ba ma iya amsawa gaba ɗaya, don mutane suna da ƙishirwa.
Na'am. Allahu akbar.
So don haka kamar yadda malam ya ce, mun je ziyara kwanan nan, mun je Jos Plateau, mun gabatar da daura ta mata domin ƙarfafa sashen mata, domin an taɓa yin daura ta maza a wurin.
Masha Allah. Na'am.
Sannan mun je Bauchi, malaman Bauchi ma sun ƙarfafe mu, kuma har suna fatan ya kamata a zo mu zauna a ƙara tattaunawa domin a fuskanci yadda al'amari zai kasance. So wannan shine dai a taƙaice. Ina maimaitawa cewa sashen mata yana da muhimmanci, yan uwa masu da'awa mu kula da shi. Suna da role ɗin da za su bayar sosai, domin iyaye mata su ne za su tarbiyyantar da yara, su ke fitar mana da yaran da muke gani a hanyoyi, a titi, sawa'un na ƙwarai ko waɗanda ba na ƙwarai ba. To ganar da su muhimmanci da yawa, za ka je ka samu mata, idan ka faɗa musu wata magana su ce su wallahi ba su ma san, ba su taɓa jin ma cewa an ce wannan haramun ba ne.
Kenan ba a musu ba ne. Shi yasa ko yaushe ina ke cewa wa'azi kaɗai da ake yi a masallaci da huɗu ba bai isa, musamman a mata da ba sa zuwa masallaci, ba sa zuwa wajen wa'azi, yana buƙatan a samu ta hanyar da za ta isa musu saƙo.
Gaskiya ne.
So don haka muna gaskiya jin daɗi da godiya ga malamanmu a kiran haɗin kai sosai da suka ba mu da ƙarin gwiwa wajen wannan abu.
Na'am. Na'am.
Malam Ashir, kamar da muke gani, kamar da malam ya ce a Furqan, kuma shine mandubi, wato ejen namu na wannan jiha, wanda kowane jiha cikin jihohi da muka je muka isa muka yi daura, sawan ta maza ko ta mata, muna fitar da ejen namiji ko mace wanda za su dinga mu bibiye su akan yadda al'amarin umarni da kyakkyawan aiki da hani yake kasancewa a cikin wannan gari ko a wannan jiha.
Na'am. Na'am.
To Malam Ashir shine mandubin mu na Kano, wanda ya taka rawa gaskiya mai girma wajen shigar da mu lunguna. Shi ma ba dan muna jin nauyi da gajiya ba, da yanzu ya gama kada hanjin mu a cikin jihar Kano ɗin nan, ba inda bai so mu shiga ba.
Allahu akbar.
Amma bi idhnillah azza wa jalla abubuwa suna nan tafe.
Allahu akbar. Na'am.
Muna so ƴan uwa su karfafe mu da addu'o'in su da shawarwarin su. Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. In uwa masu kallo, ɗazu kamar yadda kuka ji daga ɗaya daga cikin alƙalan musabaka wanda ya faɗi adadin mutanen da suka shiga wannan gasa da kuma ƙasashe wanda suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana, Mali, Senegal. Wannan ke nuna maka an kaɗo yammacin Afirka kusan gaba ɗaya a kowane rukuni na ƙasashen CEDEAO ko kuma ECOWAS, to an samu wata ƙasa ta shiga. Sai dai abin da na so umma masu kallo tambihi shine la'alla wani mai doguwar lura zai ce shi fa yana ganin takardun da suke cikin wannan akwatin ba su kai mutum 500 ba. To yanzu zan yi bayanin a taƙaice kuma dalla-dalla. Yanda aka ɗauki sakamakon shine tambayoyi 30 ne kuka amsa, don haka za kuna da maki 30 ga duk wanda ya amsa tambayoyin daidai. Za ka iya cewa gwari-gwari kowace tambaya ɗaya tana da maki ɗaya, amma fa akwai tambaya mai rabin maki, akwai mai kwatan maki, akwai mai gutsiran maki wanda bai ma kai a kwatan maki ba. Wannan yake haɗawa sai ka ga an samu ɗigo, sai ka ji an ce mutum ya amsa tambaya ɗaya da kuma yana da maki 1.1, ma'ana ya amsa tambaya ɗaya daidai. Ta biyun da ya yi ƙoƙari ya yi ƙoƙari sai ya makale akan feda ba tare da ya iya hawa ba. An bi wannan tsarin wajen yin maki saboda kar ya zamanto akwai cuta ko ƙwara, ko kuma ɗauko wanda bai yi ƙoƙari ba a sa shi cikin sahun wanda ya ƙoƙari, saboda a cikin manufa ta shirya irin waɗannan shirye-shirye akwai ƙarfafa ma masu kallo gwiwa, kasantuwar abin da aka yi koyarwa ne aka biyo shi da tambayoyi. Zan ƙarasa wannan jawabi nawa, amma sai na je ga Malam Muhammad Al-Ashir, wanda za mu ɗan so mu ji jawabi ko nasiha ko da a taƙaice ne minti 4-5 daga bakin malam akan abin da ya shafi illar rashin tashi, illar rashin yin hani ga mummunan aiki. A jawabin malam na kafa Nasiha Foundation mun ji mahimmancin yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma mahimmancin kafa irin waɗannan cibiyoyi. Shin Sheikh Muhammad Al-Ashir, idan mutane suka yi burus da wannan aiki sannan suka ɗauko tsohon karin maganan da bai dace aiki da shi ba cewa idan jiwa ya wuce kaina to ya ma faɗa kan uban kowa, da zama ya kawo mana ayar lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum da dai sauran nusus da suke nuna irin wannan. Malam, idan mutane suka yi burus da wannan aiki, suke kowa yana ganin cewa ya tsira, shin akwai wata illa da za ta iya samun su ko kuma wani cikas za su samu a rayuwa? A taƙaice sai mu dawo wajen duba ƙuri'a. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko ina mai ma gyara tukunna. Da ni ina da runto da yawa, sunana Muhammad Ashir Abdulkadir ya kasa.
To, malam, ita ma ya kasan sai na faɗa.
Ba laifin ka ce Muhammad sai ka sama Muhammad a farko.
To,
Yawa Muhammad Ashir.
na'am, Muhammad Ashir Abdulkadir.
Haka an fara aikin nasiha kenan.
Nasiha.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, aikin nasiha kenan.
Yau aikin nasiha ta kai na ya fara kuma na karɓa. Na'am.
Allah saka alkhairi.
Na.
Da wala ta alhamdulillah.
Ɗan uwa mai girma, musamman uwa masu kallon mu, abin da muke fuskanta a wannan duniya a yanzu ba na abu ba ne illa sakamakon kama hannu da aka yi ga barin abin da muke tattaunawa a kansu yanzu.
Na'am.
Ƙiri-ƙiri ana ganin ɓarna ba za a yi magana a kanta ba.
Na'am.
Ana ganin alkhairi ba za a zabura a kansa ba. Mutum ma shi kansa zai yi nawa a wajen aikatawa.
Nema muke mai da ma kanmu cewa kamar aikata alkhairi ko wani abin da yake biyayya ga Allah kamar ci baya ne ko kunya ne a ce ka aikata shi. Mafi yawancin bai kawai mai da hankali ga sallah ta sallah azhar, musamman ƙarfe 1.
Na'am. Mm. Na'am.
Ba inda za ka ga a cikin al'ummar mu ana ƙoƙari illa sallah ƙarfe 1. Amma daga ba wannan ba, a komai motsi namu za ka ga abin da yake na daidai daban ko kuma ba shi muke aikatawa ba. To wannan ne mana yawa, shi yasa duka yake ta zuwa ko ta ina. Ba sai na ce ga abin da yake faruwa kaza kaza ba, amma da duk wani abin da muke ciki, tsaro ya taɓu, ƙoshi ya taɓu, ba wani abu wanda bai taɓu ba yake cikin musiba.
Na'am. Mm.
Yanzu kayan abu na abinci kullum ƙara hawa yake yi. Ka je kasuwancan, mun je mun sai siminti nan 3,550, muna zuwa kashe gari aka ce da 800, muna zuwa 4,000, shekaran jiya waccan 5,000. Kullum abu yake ta yi. Duk wani yana da alaƙa da abin da muke ta aikatawa. Kowanne mu ɗan kansa ne. In kuma muna so mu samu sassauci,
Bima kasabat aydikum.
Mm.
Allah yi mana yau wato mu ƙoƙari mu ga mu a karan kanmu muna aikata abin da yake alkhairi, muna kuma sawa a kira zuwa ga alkhairi.
Na'am.
Yanzu a gurguje an ban mintuna kaɗan.
Na'am malam.
Daga cikin abin da yake dawo yan uwa masu girma, zaka ji an ce ɗalibai sun daki malaminsu a institute ko a jami'a. Ɗalibi yanzu jiya jiya sai gashi sun kawo mara lafiya asibiti, akan likita yana kan wani bai kula nasu ba, ƙarshe suka rufe shi da duka, har sai gashi a wajen hukuma.
Mm.
Sai ka rasa mun zama wasu iri. Me ya mu ce a yi daidai, mu kuma ta'adi muke yi.
Mm.
To duk wannan na kawo ne haka a bisa gaba daga cikin wannan aikin cibiya kenan, gyara kayanka baya zama sauke mu raba.
Mm. To ina maraba da kyaututtuka da suka fara shigowa.
To yayi, to yayi kyau.
Farko dai ina ganin ni ne zan ci na ɗaya a waɗannan kyautuka na gabana, kana daga bisani sai a raba ma masu kallo ko kuma manya ko dai to shikenan dai sai malam Magata in ya shigo ya bayani akan waɗannan kyaututtuka nashi masu matuƙar ƙayatarwa.
Ai
To kuma ni mai jawabin ba.
Ai shi malam
kana da mai su, shi zai maka bayani.
kuɗi zai ba wayanda suka koya al'amur bil ma'rufi, shi ko malam Ashir yana ƙarfafa musu gwiwa.
Ga mai su shi zai maka bayanin me suka ƙunsa a ciki.
To shikenan. To na'am, akan makalla abun taɓarɓarewa ta kai ga a ce an daki wanda yake kula da lafiyar mutane, an daki malami.
Ai an daki malami, an daki likita, to wa za a ƙyale kenan?
A tarbiyya.
Akwai gyara.
Ba tarbiyya, kuma ɗalibi kuma ya zo neman ilimi gurinka, ka zo da marar lafiya wai za a duba maka shi, kuma ka daki wanda zai bashi lafiyan nan ko zai duba masa lafiya.
Subhanallah.
To me kenan za a yi?
Kyau, abu bai daɗi ba, abu bai daɗi ba, abu bai daɗi ba.
Ka gani? Inna tabiba, innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansan idza huma lam yukrima.
Na'am.
Kaga wannan shi muke ta yin ta'adi yanzu.
Na'am.
Ka gani?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sosai kuwa. Yana kuma na ƙarshe ƙarin haske akan na malam.
Na'am. Na'am malam.
Yara matasa mun shigo da wani abu ƙari akan nasa. Mun je garin Bichi.
Na'am.
Ina jin bai bayani ba.
Mm.
Ya jagoranci daura, an tara du'a da 'yan hisba da sauransu a cikin makaranta ta FCE.
Mm. Na'am.
To bayan wannan sai muka ebi yara 'yan sakandare, su ma muka shirya musu ɗan program su gayyato 'yan sakandare 'yan uwansu.
Mm. Na'am.
Muka yi amfani da littafinmu na Hausan nan Tafsir Usul Akhir, darussan ƙarshe.
Na'am. Mm.
Me hikimar? Yara 'yan sakandare wanda suke karatu a makarantar kuɗi, in sun samu kulawa sun fi mai da hankali zuwa islamiyya ko tahfiz, ba kuma ka ganin su a harka ta shan kayan maye ko wani abu.
Mm. Mm.
Amma ragowar yaran gari masu zuwa makarantar gwamnati su suka fi yawa cikin al'umma, amma su suke koyawa kuwa a filin ƙwallo, su ne a shaye-shaye, su ne a wasu abubuwa.
Mm. Na'am. Na'am.
To ya za a yi za a sai muke amfani da su sa'annin nasu.
Mm.
Suka je makaranta suka kai wa principal gayyata, ya ba mu ɗalibai adadi kaza lokaci kaza, awa 2.5 kacal.
Mm.
Su sa'annin nasu ne suka shiga aji suka karantar da su wannan littafin.
Mm.
Bayan an yi wannan abin sai ba su mamaki, muka tara yara 120 makaranta 8.
Na'am. Na'am.
Da aka yi haka da wata biyu, wannan Asabar da ta wuce kuma muka ƙara sa wannan yaran suka shirya quiz irin wannan da aka shirya a wannan littafin dai.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Sai ga manyan gari, ga limamin gari gaba ɗaya, ga sarki, ga kowa kowa halarta.
Mm. Mm.
Suka ce to ai wannan shi ya kamata a rinƙa wa 'yan uwan matasa, a ringa amfani da daidai irinsu a sa'anni, daidai irinsu a shekaru, a ilimi.
Mm.
To wannan duk na nusan ne aikin da yake a gaban ba ƙarami ba ne, kuma dole mu ba hanyoyi daban-daban bayan mata, yara matasa mu ringa su ma shigar su, muna zaburar da su, mu dora su akan abin da yake daidai, ko musamman su kai sako zuwa ga sa'annin su.
Na'am. Na'am. Mm.
Wannan zai fi yin tasiri akan ni kullum akan mumbari, ittaqullaha ya bayan Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
To in ne amfani da wanda yake dan cikin sai kaga insha Allah gaggawa sun da abin da yake daidai.
Mm. Wannan haka yake malam. Allah Allah ya saka da mun samu yalwar lokacin insha Allah malam za mu kuma dawowa, duk da dai lokaci ya kai ga Mu fara duba masu kallo da kuma ƙoƙarin cika musu aljihunsu da sakamako.
Allah ya sa mu dace.
Amma matakin farko da za mu fara da shi shine matakin bayyana sunayen wa'anda suka yi nasara. A lokaci ba zai ba da dama a rubuto sunan duk wani wanda ya shiga wannan musabaka. Kamar yadda muka faɗa, kusan sama da mutum 500 ne suka shiga, to amma mutum 26 ne za su ga sunansu a gaban akwatin talabijin. Dalili kuwa shine, kamar yadda na fara faɗa ɗazu, dukkan wanda ya amsa tambayoyi daidai yanda ake so to zai samu maki 30. Wanda ya ƙasa shi ma zai gani ya yi ƙasa a maki. Har izuwa ga mun tsaya wajen ɗauko amsoshi zuwa ga wanda suka samu maki 27. Waɗanda suka samu maki 27 daidai sun kama mutum 21.
28.8 ne.
27 zuwa ƙasa, mutum 20 daga maki 27 zuwa ƙasa, waɗannan su ne mutanen ƙarshe da aka ɗauka. Sai kuma waɗanda suka fi su nasara, wanda suka fita daga wannan a kategorin, su kuma ba za su shiga wannan akwati ba. Su ne daga wanda suka samu makin 28.9 ina ganin da
28.8.
Yawwa.
Su ne zuwa ƙarshen da ɗigo takwas, su ne waɗanda za su fito cikin wannan akwati.
Ok, cikin wannan akwati.
Amma da ƙasan 28.7 zuwa har na 500 ɗin nan, su gaba ɗaya ba su fito nan ba.
Bakwai, na'am. Ok, duk ko 26 mutum ya ci a maki ba zai fito nan ba.
Bai fito nan.
To kun ji yadda aka yi wajen zakulo waɗanda suka yi nasara. Don haka ina ganin yanzu kai tsaye bari mu fara ganin sunayensu ba tare da faɗin cewa me suka samu ba. Duk wanda ya ga sunan shi ya tabbatar cewa ko dai yana cikin 'yan sama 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 masu dafe 60, 50, 40, 30, 20, ko kuma yana cikin 'yan saffa saffa masu dafe ashara ashara, 10 10, goma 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 goma. To duk wanda zai dafe 10 da yana cikin nan, amma mai dafe 20 zuwa sama shi kuma yana cikin wannan fefa, kamar yadda makin ɗinsa ya ɗaga shi ya wuce shiga cikin wannan akwati. Amma ko akwatin aka shiga bata ɓaci ba, don 10,000 za ta rage zahi. Kamar yadda za mu ga sunayen, insha Allahu za su bayyana a akwatin talabijin. Ga ɗan uwa Abubakar Alhassan Muhammad daga tarayyar Najeriya ya shiga cikin wannan musabaka, kamar yadda Malama Sadiya, ina ji Malama Aisha Lawan ita ma daga Kano a tarayyar Najeriya, da kuma Malama Aisha Muhammad Ibrahim daga Kano a tarayyar Najeriya. Da dai cewa ake Gombawa ɗiban fada, naga ana son kwacewa. To Kaduna ganin gwamna, ga Alhassan Abdullahi daga Kaduna a tarayyar Najeriya, ga kuma Amina Muhammad Bashir ita ma daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Har yanzu dai ga Malama Farida Muhammad daga Borno a tarayyar Najeriya. Mutanen gaba sun fara fitowa, sauran mutanen yammaci. Ga Gombe, ga Gombawa sun zo. Malama Fatima Abdulrahman, kamar ta ji malam sai ta ce bari ta. Ga kuma har yanzu Malama Fatima Abdulrahman daga jihar Gombe, sai kuma Cross River har yanzu Fatima Ibrahim daga Cross River Kalaba, sai kuma Kaduna har yanzu muna da Malama Hafsat Muhammad Bashir daga Kaduna garin gwamna. Har yanzu a Kaduna dai akwai Malama Hauwa Rufa'i daga jihar Kaduna. In muka dawo Kano har yanzu ga Malama Hafsat Muhammad Adam daga Kano a tarayyar Najeriya. Kano har yanzu muna da Malam Khamis Ismail Yusuf daga Kano a tarayyar Najeriya. Ga Malama Maryam Muhammad Ibrahim har yanzu daga Kano a tarayyar Najeriya. Anya ba zan yi shiru in ce Kanawa sun ci au. An dawo Kaduna, Malama, to ai wannan suna yauwa, Malama Mastura Muhammad Rabi'u daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam Muhammad Usman Alhassan daga Kaduna a tarayyar Najeriya. To kamar Usman, kamar kuma Usama, ina ganin Usama ne. Sai Malam Muhammad Aliyu Ibrahim daga Kano a tarayyar Najeriya. Wannan rukuni na farko na sunaye ga da suka shiga cikin wannan musabaka, a Hafsat Adam, Kamis Ismail Yusuf, maimaita su ba tare da sunan garuruwa ba, kamar yadda ga wannan rukunin sunaye. Har yanzu da Allah za ku sake ganin wasu rukuni, don in kun ƙirga tare da ni ina ganin kamar la'alla ba a rasa wasu sunaye la'alla da basu Fito ba. Malam Muhammad Aliyu Ibrahim, Kano, tarayyar Najeriya. Sai Muhammadu Sanusi daga Kaduna a tarayyar Najeriya, sunayen sun ci gaba da zuwa. Sai Mustapha Abdullahi daga Yobe a tarayyar Najeriya. Sai kuma Kaduna garin gwamna har yanzu akwai Nabila Muhammad Ja'afar daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam Kata da Alkasim daga Jigawa a tarayyar Najeriya. Sai Malam Sulaiman Alhassan Muhammad daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Sai Malama Sumayya Muhammad Ibrahim daga Kano a tarayyar Najeriya. Har yanzu dai Kaduna akwai Ummul Khair Yusuf daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Muka dawo Kano akwai Malama Zaharawa Umar Ata, in na karanta sunan daidai ko Ata, yawwa, daga Kano.
Ata.
Sai Malama Zulaiha Muhammad Ibrahim daga Kano a tarayyar Najeriya. Malama Zulaiha Muhammad da kuma Malama Zulaihat Hayatuddin daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Kamar ina ganin ɗaya Zulaihat ta Kano ce, ɗaya ta Kaduna, ko kuma duka Kano ne, amma idan tunda ba tabarau ya kasa tantancewa, amma Malam Usman zai tantance min shi ma. Wa'annan dai su ne wa'anda suka shiga cikin wannan fage na gasa. Duba da yanayin lokaci, ina ganin kai tsaye, ban san ko darakta yana da jawabi da zai kare ba, amma lalle ya kamata mu kusanci wannan akwati a fara rage masu 10, 10, 10, 10, 10 kafin a zo kan 20 zuwa sama. In akwai jawabi ana iya.
Ba wani abu za ka ƙara, Malam Umar, sai bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, taya wanda suka shigo cikin wannan akwatin murna da wanda ma ba su suke kan tebur da kuma wanda ba su hau tebur ɗin ba su shiga cikin akwatin ba.
Na'am. Na'am.
Kowa ya sani cewa duk wanda ya yi participating da wanda ma bai participating ba ya kalli karatukan da aka gabatar, to hakika ya samu nasara.
Na'am.
Dama hadafin ba wai kyautukan da za a bayar ba ne, hadafin neman yardan Allah, hadafin a samu ilimi, a sayin za bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
So kyautukan da aka sa domin ƙoƙarin jawo hankalin mutane ne ko kuma kusantar da mutane zuwa ga saƙon da ake so a isar, amma ba wai kyautan ba.
Na'am.
So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu baki ɗaya aladan wanda suka samu almanu wa salwa, kamar yadda Malik ke cewa, su gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Amin.
Wanda ba su samu mannu wa salwa ba, insha Allah nasu na aljanna dukan mu baki ɗaya bi Allah ta'ala.
Gaskiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, masu ɗaukar hoto sai ku gyara kyamarorinku. Malam Abdullahi Aliyu zai fara kasancewa da ni wajen ɗauko sunayen wasu daga cikin waɗanda suka shiga. Ni dai iyaka ta in faɗa suna ne, in Malam Abdullahi ya kamo ka to shi ya kamo ka, in ya ƙyale ka shi ya ƙyale ka. Sai dai Malam Abdullahi kawai abin da za ka yi, ka juya, ka juya, ka juya. Darakta ya taɓa kawo mana wani wayo, sai ka rintsa idonka, duk wanda ka kamo dawon baka gani ba yau ba.
Bismillah, bismillah kenan.
Eh, bismillah. Amma guda ɗaya guda ɗaya za a fara kamowa. To ina ganin za mu fara da mutum na 15 wanda zai samu kyautar naira 10,000 daga mu'assasatin Nasiha saboda ƙoƙarin da ya yi na shiga musabaka da wannan cibiya ta shirya, wadda kuka ganta tsawon kwana 30 a akwatin talabijin ɗinku na Africa TV 3 da kuma mafi yawan kafafen sada zumunta na Africa TV 3, Facebook da kuma YouTube. To Malam, wa ka ɗauko?
Fatima Abdulrahman, Gombe.
To bari a nuna mata ɗiban farin ya ƙara tabbata ne.
Fatima Abdulrahman daga Gombe da maki 28.8.
Daga Gombe, na. Eh, lalle malam an yi aikin sosai da tantancewa.
To masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Jazakallah khair.
To yayi insha Allah. To yayi insha Allah. Na'am. To Malama Fatima Abdulrahman daga Gombe ita ce wadda ta zo na 20, na 15 ko?
Ta 15.
Na 15 a cikin wannan gasa. Ai Malam Muhammad, Malam Abdullahi Aliyu zama bai ganka ba, dan za ka sake ɗauko mana mutum na 14, amma da Allah ka ɗauko namiji.
Da haka zan ce maka.
Yanzu aka gano.
Wani haɗin baki ne ko kuwa? Ne ma ake kowa na ya hauna ga duk mata sun fi yawa.
Na ga abun. Wallahi malam abun ne.
Sun fi ba da lokacinsu da muhimmanci.
Ni ba sata amsa na baka ba kawai cewa ne.
Malam, ku kuna can kuna wazi.
Yau su kuma suna nan suna karatu.
To ko sauka aka je sai ga mata 'yan kirki ba su lada.
Na to Ga suna na gaba, a shi fa ya ɗauko, mu dai kawai illa iyaka ƙarin ƙarfin gwiwa muke yi.
To ai ɗauko.
Ya ɗauko Malam Suleiman Alhassan Muhammad daga Kaduna a tarayyar Najeriya.
Masha Allah.
Wanda wannan da aka ɗauko shi zai zamanto mutum na 14 kenan. Muna godiya Malam Abdullahi Aliyu, sai Malam Abdullahi Muhammad Sani, ko kuma in ce Malam Abdullahi Muhammad Sani Bichi. Bismillah. Har yanzu ga sunan mutum na biyu da aka ɗauko dara-dara a gaban akwatin talabijin, wanda shi wannan wanda aka rubuta sunan shi dan uwa Suleiman shine na 14 a cikin wannan gasa. Daga baya za mu zo mu ƙara bayanin a wa'annan kuɗaɗe na 15 nawa ne haƙƙinsa ko kuma nawa ne rabansa, haka zalika kuma na 14 shi ma nawa ne a rabansa, kuma za mu zo mu ƙara maimaita wa'annan sunaye. Bari in sake rubuta sunan Malam Suleiman da hannuna dara-dara. Suleiman Alhassan Muhammad. Malam Muhammad Thani, za ka iya tasowa domin ɗauko mana na 13 da na 12. To ka jujjuya dai ko? To ko kai zan baka buɗe ne?
To buɗe wanda ya fi.
To a bari ina ganin abin da za a yi shine a buɗe a gaban sikirin, kowa yana kallon shi. Wannan ita ce Hafsat Muhammad Bashir daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan ya sa sai na ƙara duba wanda ya wuce na ina ne, na Kaduna. To kai sai ka canza jiha, an zo na gaba da Allah ka canza jiha.
To ai wanda ya fi tsayuwar dare.
Oh, a abun fa an hada da addu'a ko? Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To gashi nan sunan yar uwa Malama Hafsat Muhammad Bashir ya fito a akwatin talabijin kamar yadda kuke kallo. Malama Hafsa ita ce ta 13. Malam Muhammad za Malam Abdullah Muhammad Thani za iya ɗauko mana. Ina ganin ya kamata a ce Dr. Sani Musa Magawata ya shiga cikin waɗanda za su zaɓo mana ko da mutum bakwai ne, ƙirgin goma goma, kaga 70 kenan. Sai dai shugaban masu nasiha ya bada waya shi kawai faɗi fasuwar ɗin ai ta turawa. A Malama Farida Muhammad daga Borno, kai daga cewa ka canza jiha daga Kaduna ai sai ka Kano, kuma sai ka wuce can ƙarshen gabas. Malama Farida Muhammad ce ta yi na 12. Da haka ina gani yanzu za mu buƙaci shigowar Dr. Sani Musa Magawata Matankari domin shi ma ya zaɓo mana na?
Ya tankara mana shi.
Ya tankara mana mutum biyar insha Allahu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dakta, barka da shigowa. Alhamdulillah. To Dakta, tsaya nan, wanda za a ɗauko mana su ne mutum na yawwa ɗan gari. Yawwa.
A ga wannan wake?
Na to yayi. To Dr. Sani Magawata ya ɗauko mana mutum na 11, wanda kuma za mu karanta sunan shi. Au, da aka ce Malam Abdullahi yo Kano, shi sai yo Kana. A ɗan uwa Khamis Ismail Yusuf daga Kano a tarayyar Najeriya. Eh, au, a Kano kake? To ban gane hinka ba, ban gane hinka ba sosai. Da haka ga mutum na 11 nan, ga sunan shi a gaban akwatin talabijin muna gani dara dara, Khamis Ismail Yusuf. To sai mutum na 10, Dr. Sani Magawata ya sake ɗauko mana Malam Muhammad Sunusi. Sai dai fa anan ina ganin sai an kashe ta saboda ban ga sunan jiha ba, ko da yake tunda akwai lambar waya a iya kira a faɗi sunan jiha daga Muhammad Sunusi, amma ina jin a can ya fito Kaduna. Yawwa, to ina ganin dai wani abu ne ya cinye, wani abu ne ya cinye sunan. To Kaduna ga ta. Okay, na'am, to gashi na. To ya wannan shine na 10 kenan, Dr. Magawata ko? To to ƙara mana ɗaya tun da dai kana tsaye. To
Ya makale ma.
Dakta, me zaka ji akan? To, da rabanta ko da rabon shi?
To, san kowa ba.
Eh, gaskiya da rabon shi. Har yanzu ne dakta ya maida mu Kaduna, ya ɗauko mana Malam Abubakar Alhassan Muhammad daga Kaduna.
Gaskiya duk maza ya ɗebo ya kyauta. Ya ƙara masa.
Ai malam, shi yasa na barku a ƙarshe. Ku kuma sai ku tausaya ku ɗauko matan.
Na ji daɗi wallahi.
Akan makalla, akan makalla, dan dai darakta ya hana mu faɗa ne malam, da sai mu ce in aka auna gidajen malam da yanda malam ya rufe ƙofa, to kaga dan ya ɗauko mata ba laifi, amma darakta ya ce kan mu faɗa.
A'a, na san ba ɗauko maza wallahi. Ba Khairan insha Allah.
Malam Abubakar Alhassan Muhammad, ina ganin na tara kenan.
Yau.
To Dr.
Ya salam.
Sani Magawata, muna godiya sosai. Ban sani ba, ina ganin kafin ka wuce la'alla ba a rasa ai kalma ɗaya biyu, ga kuma abun magana kusa.
Wallahi ba
Ai kar a fasa ɗin, wai ayi yahi ba ayi.
tunda ka dage,
Kan fatar
Na matsa ku.
tunda ka matsa ka fatar bitalga.
bitalga.
Na'am, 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 Dakta.
Wallahi zan ce ina ma 'yan uwa masu kallon tashar Afirka TV 3 barka da warhaka da kuma kasancewa a cikin wannan shiri na musamman wanda ake bayyana sakamakon musabaka wadda ta gudana a ƙarƙashin wannan cibiya ta Mu'assasatun Nasiha. Wannan yake nuna mana shi ilimi a duk inda kake za ka iya samun shi, musamman ma yanzu ci gaban da aka samu.
Na'am.
Da haka maimakon mu ɓata lokacinmu akan abun da ya shafi Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, TikTok, to sai ka ba kanka, ka ɗiba ma kanka a cikin awa 24 da kake da su, awa ɗaya kacal ka bibiyi wannan abubuwa, darussa da ake gabatarwa a social media, wanda kai ne za ka fa'idantu da su lahirarka da kuma duniyarka, maimakon mu karkata akan duniya kaɗai. Kuma duk idan muka lura cewa ɓata lokacin nan da muke a cikin waɗannan abubuwa, za ka cewa mutum sai ya tashi sai ka ji bai da wani karsashi, baya jin daɗi, duk damuwoyi ma sun dame shi. Ka karanta labari can na damuwa, an kashe, an faɗe, an yi menene. Wani lokaci ma ka je ka duba wasu abubuwa ka ga yadda mutane suke ta taɓargaza a TikTok, ka zo ka yi ta faɗa.
Na'am.
To ka ɓata lokacinka ko ka yi amfani da lokacinka a cikin irin wannan abubuwa saboda ka fa'idantu aljihunka da lahiranka.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah, barakallahu fik.
A ƴan uwa masu kallo, za ku iya faɗa mun ƙuri'a nawa ta rage mu ɗauku? Insha Allah za mu buɗe muku waya domin jin irin godiya da kuma a nuna farin ciki a bisa ga wannan shiri. Duk da dai kar a ce sai da na auna saura mintuna kaɗan tukunna na buɗe wayar. Cikin amfanin buɗe waya ga shi mai girma shugaban Nasiha, ga kuma daraktan Africa TV3 shi ma, la'alla ba za ku rasa neman ƙarin jawabi ba. To kawai sai ku yi baka da baka. Ni dai ni makaɗin a haɗa ni, duk da dai kalmar kiɗa kuma za a ce bata yawa.
Hamzatu Wasal.
Na ni makaɗin a dakta faɗa ba.
A'a, dan ne?
To shi to ya shi ke da To zan so dan uwa Malam Muhammad Ashir Abdulkadir ya kasai.
Mu ƙarasa ɗibowa ko?
Ni da na so in ce Bici, in ce Rano, in ce Gaya, to amma kuma hakan ana iya fita ko malam ya sa mun kutuho, duk da dai mai da'awa ne ba zai
Allahu akbar. Eh. To ka ci Alfurqan ko ka ci Annasiha ko ka ci Afirka
Yawwa, to
Afirka TV,
TV3.
TV to shi ke, to na zaɓi
Afirka TV.
TV shi ke.
na ƙarshen malam, na ƙarshen ne, na ƙarshen.
TV.
A da son kai ko?
To malam zai zaɓa mana mutum guda wanda shine yayi na takwas a wannan gasa.
To a taya da addu'a. Allah sa ɗauko namiji.
To aka ko mace ba malam, to duk da
A'a.
Amma kasa ji ni ba.
A ɗauki mic ɗin ba.
Eh, Allah sa ɗauko namiji.
na da
Ai na ga mazan ne ba yawa.
Mai malam, ina ga mace za ka ɗauko.
Ko?
Ya fara ji a jikin shi.
To shi ke.
Ina ji a jikina malam,
Ni ma ai na
Na
mace za ka ɗauko.
ga Dr. Magawata ɗan abun nan da ya yi haka.
yawa na
Yi haka, yi haka.
Kuma da alama 'yar Kano.
Ah.
to yanzu ka sa malam cikin ruɗu, ka ba shi jawabi mai rarraba hankali.
Gaskiya.
Malam, yanzu za a rintsa ido, yawa kawai a rintsa ido a kan yawa yawa.
A rufe ido kawai. Bismillah.
To kyankyan sauran biyu fa daga wannan.
Inna lillahi wa inna.
Jama'a, a yawaita addu'a. Saura biyu daga wannan. Lalle malam ya ɗauko abin da yake son ɗaukowa, kuma a garin da yake son ɗaukowa.
To.
To.
Masu ɗan kwali, Ina nufin malam ya kama abin da ke. Malam ya ɗauko mana sunan yar uwa Aisha Muhammad Ibrahim daga Kano a tarayyar Najeriya.
Aisha ko? Alhamdulillah.
Na
Babban suna ne.
Na malam. Ga sunanta da yana fita a cikin sikirin, Aisha Muhammad Ibrahim.
Na janye sunan ne na ji.
Aisha Muhammad Ibrahim, wadda ita ce ta yi da takwas.
Ko mace.
Ita ce.
Ai tunda Aisha aka ce.
Na'am.
Ai babban suna ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shikenan zai zama.
To eh, bismillah, malam zai iya zama. Da har yanzu ne layi ya ƙara juwa ya zo ga Dr. Habib Tijani Tahir, wanda zai ɗauko mana wadda ta yi ko wanda ya yi, saboda ita Hausa sai ana fayyacewa. A li'irabin Hausa akwai fayyatacciyar sifa. Eh, to sai ana fayyacewa wadda ta yi ko wanda ya yi.
Amma ka fara cewa wanda ya yi.
To duk ɗaya ne ko kuma
Ka fara cewa wanda ya yi.
Duk ɗaya ne.
Wanda ya yi.
Sai ka ce to
Shi malam ya ce wanda ya kuma ya ji ya ɗauko wacce ta yi.
Wacce ta yi. Lisanin hal.
Tunda ya samu sunan.
Na Dr. Habib Tijani Tahir da Afirka TV3 zai zaɓo mana ko zai ɗauko mana wanda ya yi na bakwai insha Allahu.
Labarin da wuta.
Amin, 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 amin.
Wanda ɗauko daga Bichi ne wala ashirin.
Daga wuce.
To shi dai dakta ban gane abin da ya kama ba sai na dai karanta. Ya kamo Mustapha Abdullahi daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
Wai da akwai maza a cikin ragowa?
Akwai da alama ga dakta ya zakulo mana guda ɗaya. To Dr. Habib A dai a ɗazu a lokacin da nake karantuwa, watakila in na zo karanta sunan mazan a hankali nake karanto shi.
aka saka ne muri ban gane.
Eh, saboda ni kaina na fi, saboda na yadda cewa matan sun fi kallo, to na fi samun ƙarfin gwiwa da karkasu wajen karanta sunayen su.
Mu mazan ne.
To dakta, kamar kana son ka ci wani abu.
A ƙaron ka ne ko tafi?
A da shi kenan, bismillah, dakta yana iya zama. Na ƙarshen nan da ya rage kusan shi ne, ko in ce wata gada ce ta gangara tsakanin masu matsakaitan 'ya'yan aljihu da kuma masu samun manyan 'ya'yan banki, kuma Malam Shau ne zan raba wannan gaddama.
Gaskiya.
To malam, za a ɗauka mana mutum na shida kuma na ƙarshe a jerin mutanen da aka saka sunayensu cikin akwati. A kana daga bisani sai mu zo mu karanci sunayen wa'anda yawwa. Canki canki me zai ɗauko? Ya yi ƙara a can komai saboda malam, bismillah.
Maza yawan kuma mata yawan.
Insha Allah maza.
Malam Abdul.
Mazan ba su da yawa.
To a shi malam ya kawo muna nan muna ta ƙuri'a mun kafin.
Insha Allah.
Wannan ƙuri'a ita ce ƙuri'a ta ƙarshe da aka ɗauko daga wannan akwati. Duk wanda sunan shi yake nan ya cancanci ya samu wannan 10,000. Don haka ran da ya ji an ce Africa TV 3 da masu nasiha za su sake yin wata gasa, to ya shigo da ƙarfin gwiwa. Ƙuri'a ce bata ɗauko shi ba, amma dan ci ba ya ci. Dan ci ya ci, ƙuri'a ce bata ɗauko shi ba. Sai ya shigo da ƙarfin gwiwa. Ga waɗanda kuma sunansu bai zo akwatin ba, kamar yadda dakta ya faɗa, ladan koyon karatun da kuma ladan niyya na yin wannan aikin alheri. Lalle malam mai maka masu To, akwai wanda malam dakta, kai ma ina ganin kana tare da yan uwanka na jeri.
Namiji insha Allah.
A tare mara ashirin.
Kana tare da malam. To an raba, an yi demokuraɗiyya, an raba daidai. Wato shi dakta da ya tashi duk kuna yin arewa mai nisa, lardin arewa mana nisa, shi sai ya tafi Port.
Ya salam.
Sannan ya ɗauko mana Malama Fatima Ibrahim, ita ce raba gardama tsakanin waɗanda suka samu maki mai 28 da ɗigo.
Ita ma na haƙura domin sunanta.
Aka rawa kalla, aka rawa kalla. To a waɗannan daga na shida zuwa na 15, idan kun tuna tallar da Afirka TV 3 ta dinga kawo muku kafin ma a fara sa Mu'assasatin Nasiha, shine mai tallar bayan ya kira 60,000, 50, 40, 30, 20, daga baya kuma ya ce 10,000, goma, goma, goma. To duk wanda sunan shi kenan a yana cikin wanda Allah ya ba nasarar samun 10,000 goma. Shi kuma wannan, masu kallo, ina ba ku shawara ku bugo waya ku ɗora ma darakta kawai.
Shawara ce aka ka kuma cire albashi na. Na janye, na janye, na janye, wala na janye.
Darakta biyu ne a gurin.
Na janye, na janye.
A wanne za a tantance mana.
Na san, na Na janye.
Ya sha riƙa wa
Darakta biyu ne a gurin. Wanne za a ɗorawa?
To masu kallon kun bugo sai ku faɗa. Malam Amar ya haƙuri a buɗe musu layi. Malam Amar, Malam Rabu, na san ba laifin ku ba ne, a buɗe layi na.
Maja daraktocin kawai.
Da to shike, ina ganin la'alla haka fita za su, la'alla za ku ji kira tun da sunayen ku da lambar wayan ku suna nan kusa.
Insha Allah.
Yanzu lokaci ne na karanto sunayen masu manya-manyan maki. Su ne wanda zai dafe zunzurutun kuɗi da suka kai naira 20,000, ina ganin jika 200 ko na naira, wanda zai dafe zunzurutun kuɗi Jika 200, shine Abdulmajid Muhammad Thani daga Kaduna a tarayyar Najeriya, wanda shine ya yi na biyar a cikin wannan musabaka.
Jaka 100.
Ga sunan Abdulmajid ya fito, ga kuma lambar shi na makekiya, lamba ta biyar. Makin da ya samu shine 28.9 a cikin 30. Sai mu wuce ga wanda ya yi na huɗu ko wadda ta yi na huɗu. Za mu samu Malam Abdulfattah Garba Yusuf daga Kano a tarayyar Najeriya. Shi abin duka yana farawa da harafin ka ya kare da harafin ka. To ga nan dai, to an ce Kaduna an zo Kano. Malam Abdul Fattah shi kuma ya samu maki 29 daidai, wanda shine ya kai ga zai samu kyautan naira dubu naira ɗai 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 har naira 30,000 daga Mu'assasatin Nasiha. Ina ganin ai dakta zai iya ɗinki kala uku, ina ganin fa da wannan kuɗi.
Haba.
Bai ko Dakta 30,000, sai dai in dai irin ɗinkin gani zai yi dai kala guda. Zan zo inda nake son zuwa, ina tahi.
Ai da ɗan uwa ne, ba shago yake ba.
Eh to.
Ɗan uwa ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya. To Za a ɗauki buhun shinkafa lafiyayye.
Ba shago yake ba. Alhamdulillah.
Har da na ce fa ne.
Yawwa.
To Allah ya saka wa masa nasiha da alheri. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. A mai maki na uku shine Faruk Mustapha Yahaya daga Rivers State da maki 100, a 100 kan ai yayi yawa, sai dai in dawo 20 ko. To Na zauna mai da maki 29.5, wanda hakan ya kawo zai samu kyautar zunzurutun kuɗi naira 40,000 daga Nasiha Foundation.
Ka sauna mai.
Zakaran gwajin dafi wanda daga shi sai na ƙarshe. Akwai wani karatu da yan ƙwallo suka daɗe suna mun bana ganewa, kawai yanzu ina riƙe takardar na sai na fara ganewa. Quarter final, semi final, kawai sai na ji karatun yana son ya zauna. Mai matsayi na kusa da ƙarshe a wannan musabaka ita ce Sadiya Nura Bello daga Plateau, tarayyar Najeriya, wadda ta samu nasarar lashe wannan gasa da maki 29.7, 29.7. Kaga shi Faruku da 9.5, shi kuma Abdulfattah da 9 kaɗai. To saura na ƙarshe, ina jin na ƙarshe ban sani ba ko darakta zan baya karanto ko kuma
Na maka gari.
To malam, ko ka zan yi
A karanta abun ka.
To kahin nan ya kamata in faɗa wa Malama Sadiya me ta samu.
Yau.
Malama Sadiya ta samu zunzurutun kuɗi daga masu nasiha da suka kai naira 50,000. Idan ba sufa, idan sufa za a sau, za a iya so sufa kamar guda biyu.
Yau.
Idan tsalle ne fa. Idan tsalle ne fa.
Da tsalle ne to da yake a tamfofin ne dakta ba riƙe kuɗin su muke ba. Kuma abun mamaki ba yan daga sallah sai sallah ba ne, kullun yi muke amma ba ma riƙe kuɗin su. To saura mutumin ƙarshe kuma saura minti 1. To amma yan wani control sai a ƙara mana ko da minti 2 ne, manyan baƙi su rufe mana da kalmomi, gwalagwalan kalmomi wanda kuma za su ƙara ƙarfin gwiwa ga masu kallo. Wanda ya yi na ɗaya ko wacce ta yi na ɗaya, bai da za ku iya tunawa tun ɗazu a gabas ba mu yi Adamawa ba, ba mu yi Taraba ba, muka sake tsallake wata jiha a cikin arewa maso gabas. Arewa maso yamma abin mamaki, uwa maba da mama Irin su Sokoto duk ba su fito ba. Ga Kebbi, ga Zamfara, ga Neja. Har yanzu a arewa in ka sake kalwaɗowa, a Jigawa dai ta fito so ɗaya ina ganin. To ban sani ba, la'alla cikin jihohin da ba su fitan nan ba, daga nan za a samu zakara na wannan gasa. Tunda Malam Ammar ya ce ba sai an samu kuwa ba tunda lokaci ya ƙure, amma tambayar ku ta farko da zan fara isar mashi daraktan Afirka TV da kuma daraktan wannan, masu kallo suna tambaya yaushe za a ƙara. A Dakta kai ka To ina ganin abin da za a yi, an janye wannan tambaya.
Ana da yau zan fita. To a bari wajen Malam Shehu.
Wato wannan ita ce tambayar masu kallo da Malam Amur ba su dama sun yi ba saboda wasu dalilai na cewa lokaci ya zo ƙarshe. To amma malam ina ganin
Kamar na faɗa maka, ai Malam Shehu zai kawo musu albishir kala kala ma.
To shi ba ma musabaka kaɗai ba.
ba ma musabaka Musamman ga shi a shiga sabon shekara.
Na'am.
Insha Allah
To yayi. To kamar yadda muka sanar cewa zakaran wannan gasa zai lashe zunzurutun kuɗi, wuri na guga wuri, naira na dukan naira, naira ɗai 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 har naira 60,000. Wanda zai samu wannan kuwa garaɓasa shine Abubakar Bala Fali daga Bauchi, Bauchin Yakubu da ke tarayyar Najeriya. Wannan kuma shine ya kawo mu ƙarshen waɗanda suka shiga, ko kuma a ƙarshen kiran sunayen waɗanda suka shiga a wannan gasa. Yanzu kaga shi wannan kuɗi nashi zai iya so su Fathul Bari, su Fathul Majid, Fatahul Rahman Rahim. A ya sai littattafai, ai malami ne, sai littattafai. Ya sai Na'am.
Albishiri na. Albishiri na.
Na'am.
Huɗu maza ɗaya mace.
Allahu akbar.
Eh, ina ta kirgawa a wannan manyan. Huɗu maza ɗaya mace.
Kai malam ya haɗe ba ruwana.
Mazan ne ba sa zuwa, muna so su dinga fitowa.
Malam Shehu ya a ofis na siya zai kwana.
Ko ba kai kace ba da
A ina.
Ba ka raka ni gida?
A ina ma
A da ba da haƙuri.
Ina ka'iduna.
Ai kai ka jawo kanka.
To malam, bayan an shigo da wasu akwatai, akwatin niye.
Akwatuna, akwatunoni.
To akwatin na ɗauke na farko ne. Wanne ne ma na farko? Akwatuna.
Akwai wani ma Allah zai gashe ka zai ce ya yarori.
To a shehin malami, an zo da wasu kyaututtuka a ɓoye waɗanda alhamdulillah tun daga ido gaskiya za su birge mai kallo, kuma akwai tambari na ita Nasiha Foundation a cikin wannan kyauta. Ina ganin a nan za mu miƙa abin magana gare ka mu ji suwa suke da waɗannan kyaututtuka. In ba sa kusa, wakilansu sai su karɓa musu, in ya so sai su ga yadda za su ta.
Na'am.
Har yanzu malam, ga sanarwa ta ƙarshe. Sanarwa ta ƙarshe, insha Allah za mu haɗa waɗannan takardu da waɗannan sunaye da waɗannan lambobin waya mu sake danƙa ma mu'assasatin Nasiha. Insha Allah ta nan za ku dinga jin alert, za a dinga suburbuɗo muku su ba kakkautawa. Ya danganta daga yanayin ƙarar shigar saƙon wayarka. In baɗaɗaɗa take cewa haka za ka je suna shigowa baɗaɗaɗaɗaɗa, sai kuma kai ƙoƙari ka sake shiga a wata gasa mai zuwa.
To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A gurguje lokaci yayi. Gaskiya muna farin ciki, mun ji daɗi sosai. Na ji daɗi da yan uwa suka bibi waɗannan karatuka. Ya burge ni da yawa kiraye-kirayen da ake mun tun lokacin ana cikin yi, ana ma neman a ji ƙarin bayanin wani bayani da na yi, wani hadisi na karanta tun kafin ma a kai wajen amsawa. So kuma da yan uwa suka amsa suna ta bibiya, suna tabbatarwa. Kamar yadda ma ce akwai lada akwai la'ada. Akwai wanda ya kira ce na shirya ma wa'annan kuɗin akan wakan lawa, ina jiran lokacin da za a faɗi saƙon. So ya riga ya fitar da su, yana tunanin wani abu, ana fata Allah sa yana ciki. Yan uwa, gaskiyar magana wallahi duk waɗanda suka yi ba mu san su ba. Lajina kwamiti da suka yi tantance muhayidin ne, ma'ana 'yan baruwanmu ne, ba san kowa daga cikin waɗanda suka yi ba. Ba wanda muka sani, ba wanda aka nuna mu wani abu. An bi maki ɗin nan ɗaya bayan ɗaya, bayan an tantance 'yan 30 wanda ya samu 30 da wanda ya samu 29 da 8 da wanda suka samu 27 an da shida, an dawo na bi su ɗaya bayan ɗaya. Ni ɗin nan Na bi su da kaina sama da wajen wato mutum 100 da wani abu.
Da kanka.
Sannan muka tantance cewa kowa ga abin da ya samu, Aka fitar da result. Ba wanda muka sani ni, ba wanda na sani, ba wanda na yi tunanin ma daga ina yake, waye wannan sunan, ban sani ba. So don haka mun iya ƙoƙarin mu, kuma kamar yadda malamai suka faɗa, duk wanda ya musharaka ya ci, duk wanda ya participated. Yan uwa, kamar yadda kuka ji, daga fafaki 28.8 su ne yan 10 ɗin nan. Ma'ana mai maki 28.6 bai zo ba, kenan an ci da yawa.
Kwarai da gaske.
Saboda da ɗago tara da 28, ma'ana tambaya biyu ya kasa ci yadda ya kamata, ko kuma duk mai an su amma wasu bai kai cikakken ɗaya ba ya samu, shi ya bashi wannan.
Kurakurai.
So don haka yan uwa, an yi ƙoƙari sosai, kuma gaskiya ni na san cewa an fafata, saboda dalili ko shine karatun nan sai ka ji shi tun daga farko har ƙarshe, baka san inda zan yi tambaya ba.
Gaskiya.
Sai na gama karatu minti 15 na ce tambayan mu ta yau ita ce kaza. So sai ka je ƙarshen darasin ne za ka ji ma tambayan, sannan ka ƙara sauraron shi kashi na biyu domin ka iya zaƙulo tambaya.
Subhanallah. Eh, ka nemo ansa, eh, na.
Ƙwarai, tabbas.
To galibi duk wanda ya amsa tambayan nan so biyu ji karatun nan, wani ma so uku.
Tabbas haka.
So don haka yan uwa, gaskiya an yi ƙoƙari, Allah subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Kuma bi idnillahi za mu yi ƙoƙari da Africa TV da sauran yan uwa mu shirya, za mu dinga shirya irin wa'annan da wasu ma wa'anda suka fi wa'annan, domin mu jawo hankalinmu zuwa ga neman ilimin addininmu, zuwa ga ɗora tafarki na manzon Allah sallallahu, domin ƙasa ta samu aminci, al'umma su samu aminci, mu samu shiryuwa, mu samu al'umma ta gari.
Allah ya saka da alheri.
Abinda zan ce, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabin minti ya rage domin kulle shirin, dan a hakan ma saboda an ƙara mana minti 2.
Wa'annan kyautukan insha Allah na mutum biyar na farko za mu haɗa musu da jakan nasiha da diyari na nasiha da biron nasiha
Direct. Na'am.
Masha Allah.
da kuma wasu littafai domin kar su manta da nasiha.
Ya salam.
A a a a a.
Insha Allah, da kuma tafsiri da Qur'ani da tafsiri
Ah, masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
duka za a ba su. Su ma duk ɗaya na 10 duka za a ba su insha Allah, biron nasiha da Qur'ani
Eh.
Yawwa.
insha Allah duka za a ba su.
Duk wanda suka fito a nan kenan za su.
Na'am.
Duk wanda suka fito yanzu a nan mutum 15 ɗin
Ya salam.
Yayi.
nan za a samu insha Allah.
To alhamdulillah.
Na'am. To Allah ya saka da
Masha Allah.
A jaka akwai littafai daban-daban a ciki waɗanda suka shafi Riyadul Muhtasibin, littafin da aka gabatar, sannan akwai wasu littafai ihtisabin mace, ihtisabul mar'a da sauransu daban-daban za a haɗa ma 'yan uwa domin su ci gaba da neman ilimi akan wannan babi da muke so
alheri. Eh. Na'am. Da aka karanta, na'am, masha Allah. Na'am.
Alhamdulillah.
ya haɓaka. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin ya rabbal alamina. To mai girma darakta, da ya ƙarshe, wani kira ne zai zama wanda za a rufe tabar mashirin da shi?
A godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ga godiya ga maluma da suka halarci wannan taro, sannan godiya ta musamman ga Mu'assasat Nasiha da suka yi wannan yunƙuri da wannan ƙoƙari. Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙarfafe mu baki ɗaya, Allah kada ya sa mu gajiya.
Amin.
Sannan uwa masu kallo, bi iznillahi ta'ala, albishir na nan zuwa, abubuwa alkhairi na nan zuwa.
To alhamdulillah.
Kullum dama abin da aka gina gidan akai kenan. So insha Allah ta'ala muna musu albishir, wannan shekara za mu shiga za su ga canje-canje masu tarin yawa, sun ma fara gani.
Gaskiya ne.
Ga wani na katon kwalba a bayanka.
Insha Allah. Eh, ƙwarai, gaskiya ne, tabbas wannan ga sakamakon canji ne.
Insha Allah. Ina
Eh, a. Ka san matsalar shi ne nan din ne akwai 'yan Kaduna, akwai 'yan Kaduna da Hausar tasu, ina nufin 'yan Jos.
kai dan siyasa ne, ka rufe shiri.
To shikenan dai. To yan uwa masu kallo, Bahaushe ce laifin daɗi karewa, amma kafin in sallama da ku ba zan manta ba sai na yi godiya ta musamman ga abokanan aiki. Yanda kuka ga sunayenku sun fito a tsare a nitse tsaf-tsaf, ƙoƙari ne na Dr. Sani Musa Magawata, sai dan uwa Ammar Muhammad Suleiman da Rabiu Ibrahim Yusuf da tun da suke ka'in da nayin, in ji Hausawa, dan ba sanin ma'anarsu ne ba, don haka ba zan saki kalma ba sai dai in jingina ma yan uwa na Hausawa suke ta ka'in da na'in wajen fitar muku da wannan shiri. Masu ɗaukan hoto tun daga Mustapha Guru da kuma Sunusi da kuma Najib Gabari, sai Usman Muhammad Alhassan da kuma Ahmad Ishaq da ma Malam Umar da dukkanin masu ba da gudunmawa. Sai wayannan baki na nake tare da su daga hannun dama na Sheikh Yusha Hanafi Jibril da kuma Sheikh Muhammad Ashir Abdulkadir ya kasai, Dr. Habib Tijani Tahir Africa TV 3, tunda abun kuwa sai an faɗa mai waje.
Ni ma Afirka TV 3.
Shi
To kai ma
Ba abin da yake ke fa
ma ka manta.
to shi kenan.
yawa yawa.
Sai Malam Abdullahi, abin da ban mantawa lokacin da gwarazan ma'aikatan Africa TV 3 suke ƙoƙarin ɗaukan wannan shiri, Malam Abdullahi Aliyu, Malam Abdullahi na farko kenan.
Abdallah.
Kusan ba a taɓa ɗaukan wani episode da zaka ce Malam Abdullahi baya kusa ba. Kayan malam da zai sa in za a canza hula, idan malam zai huta, me ake buƙata, haka dai Malam Abdullahi da shi aka kowace zirga-zirga. Fatan Allah ya rubuta mai a cikin lada. Sai alƙalin musabaka, in kun ga kun ci ya to ba to daga Allah ne, daga Allah ne. To a madadin su gaba ki nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya nuna mana wata mun sake zuwa domin rufe wata musabakar da kuma ba da manyan manya-manyan kyaututtuka.
Zama kyakkyawan jakada ta hanyar bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da isar da saƙon farin jakada annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Nasiha Foundation gidauniya ce da ke ayyuka da dama wajen samar da daidaito cikin al'umma, yana yi bari na bari ta farkin tsira, koyar da kyawawan halaye da tsaftatattun ɗabi'u, ko ne ayyukan asha cikin dabaru da miƙaƙƙen salo mai ɗorewa. Nasiha Foundation gidauniyar da'awar Islamu da ƙarfin Allah. Nasiha Foundation cimma manufofi bisa madaidaiciyar koyarwar addinin Musulunci ba tare da tsanani ko sakaci ba, ta hanyar dogaro akan Alƙur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Nasiha Foundation. Domin neman ƙarin bayani tuntuɓe mu akan kafafenmu kamar haka. Nasiha Foundation,